To, babban magana da ita ce shine kowa san Trump ba shina magana a madadin Kiristoci ba ne. Trump shina magana ne a madadi na wanda ke da buƙata ga Najeriya ta ba kamfunan su ayyuka su samu kuɗi. Wannan ba shi yiwuwa sai an yi barazana. Kuma sai an samu wani abu da 'yan ciwa-ciwa sun ka laƙe a kai. To 'yan ciwa-ciwa su ne ke kai ƙara. Wannan magana in ka lura ai ta yi shekara 5. Domin in ka lura ai wannan zakkuwa da yake zakkuwa na biyu ne.
Tun lokacin
Ai zakkuwa ne na farko da suka haɗu da Buhari, ai kaga ya ba Buhari mamaki. Don zabura ya ce ma Buhari, misa kuke kashin Kiristoci? To kuma in ka tuna a wannan lokaci Najeriya ta ba Amerika kwangilar ƙira jirage Tucano, kuma sun yi dala miliyan 400.
Mara Haka.
To ka gani kuma ba su fara ƙera su sai da sun ka anshi kuɗi sun ka shiga cikin asusunsu. To kuma in ka tuna wannan abin saboda sauri a biya ma Amerika buƙatar ta ba da kwangila, sai zan ba a ko tsaya majalisar ƙasa ta aminta da wannan ba. In kana tuna ƙarƙashin Bukola Saraki abin nan ya nemi zaman ma Buhari alaƙaƙai.
Haka.
Don ai ta jawo shi aka ce za a amfani da shi a tsige shi. Amma dai duk ƙoƙarin a horanta ma Amerika ranta ne. Ko bayan an bata waɗannan kuɗi fiye da miliyan 400, to kuma ta komo ta ɗauki dogon lokaci kafin jiragen su taho Tucano.
Na'am.
Kuma an kai ta muna farfaganda ana ce muna waɗannan jirage ko allura a ƙasa suna ganin ta. Da zaran jiragen nan sun ka taho magana satan mutane da yin dabobi cikin daji ta ƙare. To sai jirage sun ka taho kuma da sharuɗa masu ɗimbin yawa. Shi yasa kake gani yanzu mutane sau da sai su shigo ina jiragen nan Tucano. Saboda sharuɗan da Amerika ta ƙaƙaba na amfani da su ya sa mutane na ganin tamkar ba su yi wani taimako mu ba na faɗa da Boko Haram a can wajajen Maiduguri da Yobe, ba su kuma taimaka mana ba da faɗa da masu satan mutane. To amma haka a halin yanzu siyasa ta duniya ta sa ita Najeriya ta so ma kauce ma irin waɗannan abubuwa. Don haka dole shi samu wani abu da zai laɓewa gare shi yanzu sai shi ɗauki sha'anin addini.
Na'am.
Kada ka manta ya kira shugaban ƙasa Afirka ta Kudu. Kuma a cikin ofis ɗi ne sai sami wani bidiyo.
Ƙwarai.
Ya ce gashi ko kuna wulaƙanta farar fata a Afirka ta Kudu. To na gani shi shugaban ƙasar na Afirka ta Kudu shi Kirista na. Kuma mafi rinjayen mutanen Afirka ta Kudu ai Kiristoci na. Ya ce to da yanzu zai aika jirage su kwashe duk fararen na a ba su wurin zama a Amerika. Ya yi laihi kaza, zai kai mai hari, zai hana mai makamai. Ka san laihin da ya mishi? Afirka ta Kudu tana ɗaya daga cikin ƙasashen da sun kai ƙara Isra'ila akan gallaza ma 'yan Falasɗinu. To duk wanda ya zamanta bai goyi bayan zalunci da cin amanar da aka yi ma 'yan Falasɗinu ba, Trump shi na mishi ga barazana.
To, Prof, kahin ka ci gaba, ko ƙila wannan yana da alaƙa da matsayin Najeriya a wato watan da ya gabata da mataimakin shugaban ƙasa ya je a Majalisar Ɗinkin Duniya ya goyi bayan ƙoƙari da gwagwarmayar Falasɗinawa.
Lokaci
Wannan yana akwai alaƙa?
Ina tabbatar ma yana da alaƙa da haka.
To.
Ai shi yasa shi kaga mamaki shi Trump ka yi. Cewa duk da ƙasashen Larabawa suna tsoro su da ke da arziki na mai da na zinari, suna tsoron su kauce ma abin da Yahudawa ke yi. Dole su bi abin da Yahudawa ke yi inda ya shafi Afirka ta Kudu, inda ya shafi Falasɗinu.
Na'am.
To amma Najeriya ta taho kai tsaye ta ce abin da ake wa 'yan Falasɗinu a Gaza zalunci ne. Kuma wannan ya kamata a bar shi. Don haka tun sannan Trump na nan haƙe sai kakkaɓe takardun can na irin magana da yawa Buhari. Mu ma ya muna barazana. Sannan ga shi kuma Najeriya ta rage shigowa da mai, tataccen mai ƙwarai da gaske cikin ƙasarta. Samun wannan matata ta Dangote ya sa an rage. To ai duk matatan mai da waje na ƙasashen Turai na da su da Amerika. Ai shi ne za su sai mu ɗanye mu ko mu sai tatacce gare su. To gashi yanzu kenan ashe mun fara sayan mai cikin gida mu tace mu da mu tace har ma mu sau ɗanyen mai da wani wuri kuma a tace. Ashe sababan da za ka yi matatan gwamnati su yi aiki. Saboda waɗanda ke kula da su duka dukiyarsu tana can wajajen ƙasashen Turai da Amerika, duk abu guda ne. To amma yanzu tunda mun kawo da sayan mai, to mun rage kai kuɗinmu a can, babu yadda za a yi Najeriya a rasa yi mata wannan barazana. Kada ka azaye wani abu na zashi. Amma yanzu abin da zai faruwa shine Najeriya za ta hidda kuɗi, za a ce mata to ki hidda kuɗi. To ki akwai ƙungiyoyi zai yawa a Amerika, ki ba su, su kuma su yi miki kamun ƙafa. To sai a yi ƙoƙari a shirya taro tsakanin shugaban Amerika da shugaban Najeriya, sai an kashe miliyoyin daloli. Akwai waɗannan 'yan mishki suna 'yan kuci ku bamu, 'yan cuwa-cuwa.
Daga ina
suna nan yanzu daga ƙasa, daga Amerika suna nan. Don haka su za a biɗa su shirya taro tsakanin shugaban Amerika da na Najeriya, a yi kaza, a yi kaza. Kada ka aza wani abu zashi. Inda da gaskiya ne yana son Kiristocin Najeriya, yanda ya buɗa ma farare na Afirka ta Kudu, South Africa, cewa suna iya shigowa Amerika, shi buɗa ma Kiristocin Najeriya shi gani. Ai wale shi yanka Kirista na, duk da biza ita yanzu an shi kada ya zo Amerika.
haka
Haka waɗanga abubuwa cuwa-cuwa ce ta duniya.
Siyasa ce kawai.
Wannan kisan kiyashi da ake yi a Gaza, kisan kiyashi da aka wa 'yan Falasɗinu, duk ƙasa wadda ta ce ba daidai ba ne tawa Yahudu laihi. Duk ƙasar da tawa Yahudu laihi tawa Amerika laihi. Kada ka ce wai jirage zai ɗauka tuna shi ɗora kashin mutane. Sannan yana sha'awar shi burkuce zamantakewa, saboda ba yau ba Amerika ta ƙarya. Shekarar da ta ce Najeriya za ta wace, sai zan Najeriya ba ta wace ba wannan lokaci.
2015 kenan.
Da 15. Yau an shekara 10 ba ta wace ba. Don haka za su yi, sai su yi ƙoƙari su mai da Najeriya Lebanon, su mai da Najeriya wanda sun kamar ta Sudan.
Mai rikicin addini kenan.
In ka duba, suka matsa a Sudan, an ka ɗebe Sudan ta Kudu wadda adda mai, an ka bar wagga Sudan. Yau sai ka yi kuka in ka san wadda Sudan ta komo yau. Ka ga wadda Yemen ta komo, ka ga wadda ya mai da Syria, ka ga yadda ya mai da duk waɗannan ƙasashe.
Prof, ana
To yanzu dai irin waɗannan abubuwa, in ba don 'yan Najeriya sun sa kaihin hankali ba, da yanzu baka samun coci ko guda ko Kirista ko guda a Ahmadu Bello nan Sokoto. Haka a fata te sai ɗai musulmi su tashi su ce ai kun kai ƙaranmu inda Amerika, kun kai ƙaranmu inda Allahnku, don hakan ga ku bar mu na ƙasar mu. Haka ya fata sai a ta kashe kashe. A lokacin da ana kashe kashe, sai su to su ɗibi mai, su ɗibi zinari, a samu 'yan gudun hijira da makamantansu, su wasa shi abin da a gare mu. To sai zai 'yan Najeriya sai sun kai mai biris da kai da Kirista kuna nan, aiki shi haɗa ku ofis ku yi aikin ku, kasuwanci shi haɗa ku ku yi kasuwancin ku lahiya lau, babu mai bugun wani bai ji daɗi ba. Yan kafofin watsa labaru da ya so shi amfani da su a ta yaya ta wanga dama ka saka Amerika ka yi tana amfani da kafofin watsa labaru na duniya, wanda ko kana gidanka kana kama CNN, kana kama BBC, ko kana gidanka da ka sai na'ura ka kashe kuɗi ka tura sama'u, sai ka kama su, su ta amfani da su, su tadda doguwar fitina. To kuma Allah cikin iko ne yasa 'yan Najeriya na fahimta.
Prof, abin tambaya a nan shine, kusan duk wanda yake da masaniya game da Trump zaka ga duk yadda ya shiga burtu bayyane yake cewa wani mutum ne wanda addini bai ko dame shi ba, ko da ko addinin na Kiristanci ne. Kamar kwana-kwanan baya ma sai da ya yi ikirari da bakin shi cewa yana ganin cewa da wahala ya shiga aljanna, wanda wannan babban alama ce ta mutum wanda ba addini ne gaban shi ba ko wani abu. Ayyuka ne dai na kusan fassara ire-iren haka ɗin da sauransu. Kuma ko da a addinin wasu tun ko a Amerika ɗin suna siffanta shi da wani mutum wanda yake bin wata mazhaba ta Armageddon, wanda kusan ko Kiristoci ɗin da yawansu suna ganin cewa wannan ba daidai ba ne a addini. Amma abin tambaya a nan shine, su mabiya addinin Kiristanci a Najeriya, wannan ɗin ya ruhu ne gare su har suke ganin cewa shi Trump ɗin ya yi kama da wani mai ceto gare su kan wani abu da ba shi da
Gaskiya ko su da suka kai ƙara kasuwanci ne. Sun sa Amerika tana da tasiri ga siyasar duniya, tana da ƙarfi. Don haka su ma suna biɗa in Amerika ta matsa ma Najeriya, to kaga su ma za a rarraba kwangila da su ta mai, za a raba manyan mukamai da su, neman shiri a ce su zaɓi wace ma'aikata suke so a kai su.
Wannan kenan blackmailing ne, Prof, a turanci.
Ai ko shakka babu, ai shi ne duk kasuwanci ne, ji cuwa-cuwa ta. Ai masu addini, in ka duba Najeriya, bala'in da ya ci mata kenan. Da yawa daga cikin masu addinin manya-manya na Kiristoci da mu namu na musulmi, in ka lura, duk sun riga sun shaƙi daɗin mulki, sun shaƙi daɗin zama kusa ga masu mulki ƙwarai da gaske, har ya zan wannan daɗin ya zan ya yi ƙoƙari shi zube martabarsu. Duk haka take, duk Wannan ciwa-ciwa ce, kakkaɗa ha ƙara. Yanzu wannan ai da yayi wannan an cani kai ruwa sai an burkuce su aka kama kihi. To yanzu ba sai a ɗora hudin, to yanzu mi za a yi ba? Sai a ce to kamfani kaza da ke haƙon mai wuri kaza da kun ka anshe kun ka ba kamfani kaza, to mu muna son a mai da mai aiki ne.
To su Kiristocin na Najeriya, ko kuma in ce ƙungiyar Kiristoci, bisa ga adalci ba duka Kiristoci ba ne suka yarda da wannan wato zargi ɗin da aka yi. Amma su ƙungiyar Kiristoci da me suka dogara akan kai irin waɗannan ƙararrakin, ciki ko har da wanda yake a nan jihar Sokoto, wanda shahararre ne makusancin hukumomi, wato Matthew Hassan Kukah? Da wani irin alƙalumma suka dogara na cewa Kiristoci ana kashe
Ina tabbatar masu da kansu sun san da ƙarya suka yi, shi yasa shi. Amma sun san da cewa shugabanninmu na musulmi suna da sakaci, domin irin yadda muka runguma su, mu rungume su saboda tarbiyyar da muka tashi da ita ta addini, wadda ya zamanta ba ka abin nan kana girmama mutane, wannan abin yana sa ma har mutane su karɓi addininka. To wani bi sai su aza ko wauta ta a gare mu. Ai shi yasa shi, ai shi wanda ake alakanta da Sokoto, shi bai kamata a ce sarkin musulmi shi magana ba, domin ba a taɓa cutar da shi ba a Sokoto, ba a taɓa nuna mai wani abu ba, ba a taɓa wani babban abu da aka yi Sokoto wanda ba a girmama shi ba, daɗa ta hanyar gwamnati ce ko ta hanyar sarauta. Sannan bai taɓa jin mummunan kalami ya fito ba daga koda bakin sarkin musulmi, ko da ga wani ba mabiyan wani addini kaɗai, bai taɓa ji ba, ko ga 'yan jaridu, sai dai a zauna lafiya. To kaga bai kamata ba. Amma abin da ya sa shi inda mun kai toma 'yan shekarun ga katuna shekara ta 2015, haƙiƙani in ka lura a hankali, Kiristoci a Najeriya sun yi ta ƙoƙarin su yi jam'iyya ta
Kiristoci
ta PDP domin Jonathan a sannan. To kuma wanda ya kashe shi zaɓe 2015 sun ɗauke shi kamar wani mutum ne wanda ke da wani tsananin kishin addini, madalla. Sai suka ɗauka duwar Allah hankalinsu ya tashi a sannan suka yi ta biɗar ceto. Ai tun sannan na waɗanga ƙare-ƙare suke ba kaɗan ba. Wannan abin sun gani ƙware, sun samu dukiya ƙware da gaske. To sai da ya zama yana shugaban ƙasa nan da 2015 har zuwa 23, sai suka gane cewa ba mutum ne wanda zai zo ya cutar da su ba, ko bai cutar da su ba. Sai suka gane ba mutum ne da zai ci amanar su ba. Sai suka gane ma babban aboki ne na rayuwa shine shugaban addini Canterbury a na London. Sai suka ga shine babban amini ne, bai da cutarwa zuwa ga wasu domin bambancin addini. Amma sun tsorata 2015, ai duk wannan lokacin duk watan abubuwan kasuwanci a ciki da yaudara da cin amana. In 'yan Najeriya sun gane haka, sai su yi ƙoƙari su zauna lahiya, komi bambancin su na addini ko na kabila. Sai su yi ƙoƙari haɗa ƙarhi su ci ma Najeriya gaba, a samu zaman lahiya, tattalin arziki shi kyawu. Ba mu da wani wuri banda nan. Duk kowar da Trump kai, Trump ba shi wakiltaka Kiristoci a duniya, kuma an sani. Amma yana wakiltakar Yahudawa a duniya. To ko ba ka cewa Yahudawa Kiristoci na?
Wannan kusan tambaya ta zo daidai da tambayar wasu masana suka yi cewa idan ma akwai irin wannan korafe-korafen su, wato kamar ƙungiyar Kiristoci, da sai su kai a babbar fadar Kiristoci ta duniya, sai zama an yi abun a hukumance, abu ne da ya shahi addini, sai ya zama shugabannin addini sun zauna don ganin cewa an warware shi. Ɗauka ta kai tsaye da kai shi wajen shi shugaban Amurka ɗin na bashi wata fuska ta siyasa da kuma bin wasu muradu na ƙashin kai.
Ina tabbatar ma inda yanzu na da ba za su kai ba. Ba lokacin ga gwamnati sun haka ba.
To wato shi kai ne ya kakkaɓe wa'annan ƙorafe-ƙorafen ne don yanzu biyan wani muradi
na. Don biyan wani muradi na shi. Ai inda yanzu na su ma shugabannin kan ba za su kai ba.
To amma kuma Prof, tare da haka sai muka ga kamar sun goyi bayan waɗannan maganganun da yake wasu.
Suna da zaɓi tunda su sun ka kai su, ko da 2015 sun ka kai su.
Sunan kura dai ya ɓaci.
Ya ɓaci, asirinsu ne ya tunu. Ko ba su da ta ƙasa ban da Najeriya. Abinda duk ya ci su bai barin mu a Najeriya. Abin da ya ci mu bai barin su a Najeriya. Don haka ƙasa da mu da su dukan mu 'yan ƙasar Ghana. Ko babu wani wuri da za mu. Duk abin da Trump ya ce maka ƙarya shi kai. Don na faɗa ma ga wale shoyin kanan. Ba musulmi na ba. Amma a duk da biza ɗite an anshi. An hana mai shiga Amerika. Kuma yana da buƙatar tahiya ga wannan lokaci, kuma shi to ya hodi. A shi kaga waɗannan abubuwa suna faɗa maka da siyasa ta duniya take. Ganin sun kai mun kama wata hanya wadda ba su so. Kaga rashin sayo mai dinga da waje yana taɓa kamfunan su ƙwarai. Akwai kamfunan ƙasashen Turai waɗanda dole su rufe.
Tattalin arzikinsu.
Akwai matatan mai a Scotland cikin ƙasar Ingila, dole wannan matatan mai ta rufe. Duk inda an kai to 'yan Najeriya ke sayo wannan mai suna shigowa da shi. Bala'i na.
Wannan dai abu yana da alaƙa da tasiri.
Sannan kaga biyan haraji na kashi 15 ga mai wanda an ka shigo da shi da waje ba na cikin gida ba, zai sa duk da 'yan kaso mu da kason su sawo shi su taho, ko da can ai musu arha, dole su daina don na cikin gida zai yi shi arha. Waɗannan ƙasashe tattalin arziki suke bauta. Don haka komi taɓa tattalin arzikinsu ya taɓa su. Shi yasa kake ganin ƙasashe masu tasowa ci gaba gare su yake da wuya. Ai akwai wata ƙasa nan ta Laraba ta Musulmi wadda Trump ya je ziyara duk cikin waga shekara. Akwai shugaban wannan ƙasa wanda ya bashi jirgi kyauta.
Jirgi.
Don wai su zauna lahiya, shi bar su su ci gaba da harkokinsu na sarauta, kashi tilasta musu demokuraɗiyya. To tun da ya fara jin kamar ana gani ne kamar dogara gare shi ka sa ka zauna lahiya, rashin dogara gare shi ka sa kwanan ka shi ƙare. To daga nan sai shi ɗora ganin kai ne kamar da Fir'auna ya ɗora ganin kai ne.
Ya ɗaga.
Eh, sai ɗagawa ai ta shigo. Ai shi abubuwan da suka yi ta faru suka faruwa. Ya dubi a wannan lokaci wannan da ya bashi jirgi, yan uwa ne na kabila ta na addini ne, suna nan cikin yunwa.
Da kisa.
Da a Sudan suke, a Yemen suke, A Palestine suke, Gaza, a Syria suke, a Lebanon suke, suna nan cikin wahala.
Gaza.
A Najeriya suke, suna nan cikin wahala. A Misira suke, suna nan cikin wahala. Amma gashi ya ba da kyautar jirgi irin wanda jirgi ya yi miliyan 400 na dala Amerika. To tun da Trump ya fara jin cewa haka ne, ai kaga ya wara shi barazana. Ya ce ma shugaban Ukraine, zan baka makami wanda in ka halba sai tsakiyar Rasha. Ya ce gani nan ta yin ansa, ya zo ya ce lokaci bai yi ba, ba zan baka shi ba yanzu. Don haka Ukraine na nan na tashan kashi. Kulbu in ta sha ruwa ta ce gobe ɗaki ni kai. Gobe ba ta yi ɗaki ba ta sha ruwa. Ukraine na nan na tashan kashi ga hannun Rasha. To shi yasa shi haka waɗannan abubuwa suke. Babu da za a ce ma Trump wadda kaji ya faɗa ka faɗa, wadda kaji da kan ya faɗa ce anya. Ya ce anya ni na san kowane irin addini aka bi duniya banda addinin da ka sa in shiga aljanna. Ta kai ne ya faɗa.
Wannan haka shi ke. Prof, kafin mu naɗe wannan maudu'in, a iya cewa kusan wasu masana ma sun bayyana cewa su kansu abin gada Hausawa ka ce ma an bi ta ɓarawo a bi ta mabisawo. Addinin Musulunci kusan a iya cewa shine fi ƙarfi a arewacin Najeriya, kuma waɗannan barazanonin dama ana yin su ne a wannan yankin. To amma tare da haka zaka ga su kansu mabiya addinin Musuluncin fashe suke, a warwatsi da tuhumar juna da kuma ma fitar da juna a addini. Wannan yana ƙara tasiri wajen rage tasirin su a duniya gaba.
Wannan magana kamalan Nasiru haka take. Tun da manya-manyan malamanmu na addinin Musulunci sun ka rufe idanunsu, sun ka rungumi 'yan siyasa, suka fara shaƙa romon nan da aka ji, da manyan motocin da suka hawa, da manyan gidajen da suka shiga, da irin aure da saki, da irin zuwan hutun da manyan 'yan siyasan mu da manyan 'yan boko muka yi ƙasashen waje, malamanmu na zuwa, da radda sun ka shaƙi wannan, to dole kowane mallami shi bi ɓangaren da mai gida ne shike. To mai gida ne ko bai da shiri da mai gidan wancan mallami da ɓangare, shi ko bai da shiri da wancan. Don haka shi yasa kaga saɓani ya ci gaba, babu mai iya haɗa su. Kada ka mance malamanmu waɗanda in ba a yi hankali ba su da shirin da juna, kuma shiri har ya ɓaci. A lokacin da an kai wani gwamna Zamfara, Yariman Bakura, sai ga su wanga shi wanga sallah, wanga shi wanga sallah. Amma in ba don albarka wannan gwamna ba, ba su biya juna sallah. Ba su biya, ƙungiyoyin su ba su biya juna sallah, sun riga sun yi muguyan rabuwa. Amma shi sai ya ce a'a, ya ce ai dukansu musulmai ne, ya ce ai masu hankali ne, mabiya ne suke ɓasuwa, ku bari ni tunda yanzu ni a mujaddadin zamani, ku bari in ja muku su.
Ya ce kai shiga gaba, ya shiga. Ya ce kai bi shi, ya bi shi. Kai shiga gaba, ya bi, ya ce bi. Ya ce to shikenan, kun ga wanda suke. Ya ce saboda ina riƙe da baitul mali, radda duk gwamnan ga ya kuce min kuma sun rabu da ni. To wannan sai mun dawo mun bi Allah bi na gaskiya. Ya zamanta ba mutum muke bi ba, ba baitul mali muke bi ba, ba sauran mu muke bi ba. To sai Allah ya sa danƙon zumunci tsakanin mu.
Wannan ta ɓangaren shugabannin addini.
Kware da gaske.
Madalla. Prof, bari mu haƙura da wannan maudu'in, duk da ba mu gai ga misali karaɗe shi ba, amma saboda lokaci. Wani abu da za mu kalla a siyasance a Najeriya shine halin ƙaƙanikayi da jam'iyyar PDP ta sami kanta, wadda kahin yanzu ake siffanta ta da babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. Zuwa yanzu mutane sun fara ɗebe tsammani da tasirin jam'iyyar a adawar siyasar Najeriya. Prof, ina makomar siyasar jam'iyyar PDP a Najeriya a halin da take ciki?
Mallam Nasiru, burumta ta ci burum. PDP ita ta ruguza PDP.
To.
Duk wanda ka gani cikin APC yau, da shugaban ƙasa har ƙasa, kashi 80 bisa ɗari na manyan duk sun yi PDP, da PDP sun kai to. Haka kuma waɗanda ka gani na jagorancin PDP har sun kai ta sun ka shiga wata sabuwar jam'iyya da suka ce mai ADC, su ma daga APC sun kai to. Don haka in 'yan Najeriya na ganewa, su game su, su duka su share su, su zauna lahiya, a samu matsawar demokuraɗiyya babu adawa ta gaskiya. Matsawar babu adawa ta gaskiya a demokuraɗiyya, to demokuraɗiyya ba ta yi kyawu ba. Kuma talaka na cikin wuya. Dole kullum safiya ka yi ba daidai ba, akwai jam'iyyar da ka samu ka ta caccake ka. Ko jiya ko shekaran jiya kana ganin wadda Obama ke caccaka Trump a Amerika, ba ce mun kai irin tsarin Amerika na demokuraɗiyya muka, kana gani yadda yake caccaka te ba kaɗan ba, yana caccaka manufofin shi. To amma mun ka gani, saboda dalili shine kowa ya san wani mutanen nan na PDP suna sun kai APC. Kullum ina faɗa babu daɗi, ba daɗi. 2014 har aka ka 2015, gwamnonin PDP su ne sun ka taru, sun ka hidda kuɗi, sun ka jawo mutanensu, sun ka tabbatar da APC ta ka da PDP, sun ka wa shugaban ƙasar jam'iyyar su tawaye. Kada ka mantawa, suna sun kai Buhari. Sannan da sun ka tabbatar da taka sai sun kai tsak sun hakoma APC, wanda duk ya saba ma doka, saba ma demokuraɗiyya. Da sun ka tabbatar da sun kada kai har da majalisa ta ƙasa can, ita ma haka an kai ɗora gudun shugaban ƙasa na sannan sun kai. Don haka suna kuma da suna cikin APC su sun ka ci ta, sun kai komi, sun kai komi. Sannan kuma da sun ka cinkai matsala gare ta kuma sun ka sake komawa PDP su, ko ba suna ba, sun ka kuma yi takara sama. Sannan kuma yanzu nan kuma da sun ka koma dawa sun ka kama iyakar gwargwadon sun ka kama, kuma an ka koma murƙushe ɗan takarar PDP. Wannan da an ka zo zaɓen share fage an ka tsaisuwa domin zaɓen 2023, halan ta haka ba 'yan PDP na son koma kasai ba, sun kai Bola Tinubu a jihohinsu. To sun kai Bola Tinubu ya ci zaɓe. Sun ka komo shuka da sun kai sun kawo da girbarta. Kuma yanzu su ne Ƙaiƙayi ne kuma miji sheƙe haƙiƙa ne.
Wato ƙaiƙayi na.
Wannan ita an magana wadda ba mu son mu dube ta don mu yi gyara a rayuwarmu. To matso ba mu duba mu yi gyara a rayuwarmu. Ita Najeriya demokuraɗiyya tana cikin matsala. Ko yanzu kada ka zata wani abu, wallahi da waɗanda da gani yan PDP na suna sun kai mata raga-raga, su sun kai mata wanga mugun.
To ina mahita take ga shi ɗan ƙasa da kullum yana buƙatar abin da za a iya ce ma madadi ko kuma a turanci alternative idan abu ya faskara?
Wata abin da ka bani shawa tana nan ga hannu ne. Ai shi na aka yawo da shi ana ƙwallo da shi har dai arewacin Najeriya. Ai shi na aka ƙwallo da shi har dai arewacin Najeriya. Ai shi na aka ƙwallo da shi. Domin ga hannu ne take. A yanzu kaga irin maganganu waɗanda Kwankwaso ya yi, ya lahi ga wasu. Da ya ce Najeriya adda muhimmanci yanzu, haɗin kai na Najeriya. Ya ce magana Trump magana banza ta. Sai an ka ce an ka ce ya bi Bola Tinubu. To kaga inda duk ƙasa ta za haka babu lahiya.
Ba a dogon hangen kowace irin matsala.
Na ga lokacin da wata matsala ta samu na shugaba na Amerika. Mataimaki ne mata ta iske shi. Ta ce lokaci ya yi da za ta zama matar shugaban ƙasa, ce mata ba dai haka ba. Ya ce abin da adda muhimmanci yanzu gare ni mai gidana ba buƙata ta ba. To muku Najeriya ba haka muke ba.
Mataimakinka shi za ku yi kulli-kulli. Shi na mataimakin gwamna kuna kulli-kulli, na mataimakin shugaban ƙasa kuna kulli-kulli. Matsayin 'yan Najeriya na ba dawowa sun kai suka samu ilimi suka so ƙasarsu ba, mun ka ji tsoron Allah, mun ka gyara al'amarinmu. In yau ga jam'iyya ka shugabancin ƙasa, jibi faɗuwa zaɓe ta kai. In mun yi hankuri muna duban wallanta muna caccakarta, ya an ka ta zaɓe faɗuwa ta kai.
Wasu na ganin makomar jam'iyyar PDP, musamman a arewacin Najeriya da aka tsammanin ta yi tasiri a zaɓe mai zuwa, ya raurawa. Kusan yanzu a iya cewa gwamnoni biyu ne suka rage ko kuma uku.
Kana son magana ta gaskiya?
Na'am, Prof.
Manya-manya arewacin Najeriya yan PDP suna zuwa taron ADC. In sun dawo gida ADC suka yi? In sun dawo jihohinsu.
Na'am.
Wace jam'iyya suka yi?
Abu ya zama kura.
PDP, magana ta gaskiya, ba a son wagga magana, kuma shi yasa ba mu gyara, akwai ka samu matsala. Bai yiwa in dawo nan gida ina PDP da mutane na, amma in an tashi taron ƙasa na ADC, fi sabilillahi in ta taron ADC kuma na kasa barin jam'iyyata in shiga ADC. Ashe kaga APC ka kawo aiki, Bola Tinubu ka kawo aiki 2027 daga ayyukanka, ko kana sani ko ba ka sani.
Wato dai kana son ka ce, Prof, ko dai a tsaya ko a hita.
Eh, haka dan ana ce yace. Yace in dai sallah haka ka aske dambe. Yace in kuma dambe haka, yace to sallah na tana rage maka ƙari. Yace in ka gama, yace sai ka tuba, Allah shi ya yi ma. To yace ɗauki doguwar ka gaba ɗaya. To amma ba shi yawa muna bara muna karuwa. Magana ta gaske, kowa bai son wagga magana cikin mu. Abinda dai aka so a tahi layi guda. Ban san wanda za a yi duniya ba in dawo gida ina PDP. Amma in an tashi taron ADC kuma da ni aka yi ne. Shin wani ka yaudara? Mutane na na gida ne ka yaudara ko mutanen ADC? Don haka ashe Bola Tinubu ne kai. Don wanga abu zai kama ma wanda a sama, duk wanda ne so kai ashe ƙarya ne kai, zai kama mai. Kuma wasu daga cikin su cikin dare suna tare da waɗannan mutane. Matsawa wallahi mutanenmu ba karatu sun kai ba, kansu ya waye. Mun ka samu ilimi na addini mu, mun ka ji tsoron Allah, mun ka kama Allah, mun ka saki wani duk da ba Allah, mun kai ta sana'o'inmu, mu ci abinci, mu bar yawo gidajensu, hankalinmu shi dawo gare mu. In kana son ƙasa mu so ka, in ba ka son ƙasar mu mu rabu da kai. Duk inda za kana ka taya, ko wace jam'iyya za ka yi ka tayi. Amma tunda mutane na iya layi su kwan bakwai suna jira a basu naira 5,000 ko 10,000, ya za ka yi ka ce mini ai shi yasa shi? Don haka ka duba ka gani duk inda ake hakan ga shi na ana yi haka. Sannan kuma kana ganin mutane, gwamna ka roƙo don Allah an ni in koma jam'iyyar APC, shi na sama ana cewa ba mu son ka, ba mu son ka. Waɗannan abubuwa banda arewacin Najeriya inda adda mutane masu hankali, masu addini, ya za a yi mu ma mu zama kamar waɗancan mutane? Ba shi yiwa. Muna da bambanci tsakaninmu da su na wajen hankali da imaninmu da tarbiyyarmu. Ya kamata mu gwadi.
Wato dai ba haka an kaso ba.
Eh, kanin miji ya miji kyawu.
To Prof, lokaci ya kawo gargara, muna matuƙar godiya da samun ka a cikin wannan shirin, da fata Allah shi mai ka gida lafiya.
Amin ya Allah.
Masu sauraro, a nan za